Ga wani bawan Allah can kuna hango shi da farar jallafiya da farar hula ga gemu, kai ka ce wani mataimakin limamin masallacin harami ne. Amma ga shi nan saiti ƙararrawa yake yi. Kuma fa ba ɗan Kannywood ba ne, ba kuma ɗan rawar gala ba ne. To wane ne shi? To wannan shi ne gwamnan jihar Niger, Gwamna Muhammad Umar Bago. Ga nan gwamnan tare da muƙarrabansa cikin annashuwa sai rausayawa suke yi da waƙar nan ta Dauda Kahutu Rarara wanda ya yi ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta Omologo. Wannan rausayawa da ya riƙa yi tare da muƙarrabansa suna tafa masa ya jawo cece-kuce a shafukan sada zumunta, inda wasu ke ganin bai kamata a ce mai girma gwamna, duk da tarin matsalolin da ke gaban al'umman jiharsa, a ce har yana da lokacin da zai zauna yana taka rawa ba. Jihar Neja fa tana daga cikin jihohi na gaba-gaba waɗanda suke fama da matsalar tsaro a faɗin Najeriya. Ana yawaitan samun rahoton hare-haren 'yan bindiga a ƙauyuka da kuma manyan garuruwa na jihar ta Neja. Kai, a jihar Neja ne fa kimanin wata ɗaya da ya wuce, 'yan bindiga tsaban ƙwarin gwiwa har sansanin sojoji ma suka hara. Baya ga matsalolin tsaro, ba za a rasa ta da ɗimbin matsaloli na cikin gida ba wanda suke buƙatar kulawan gwamnati da kuma gwamna. Amma a cewar masu wannan cece-kuce a shafukan sada zumunta, sai ga gwamnan ya buge da rawa. A ina ne wannan rawa ne kam? Ya yi rawan ne a gidan gwamnatin jihar ta Naija da ke Minna a lokacin da jam'iyyar APC take gudanar da wani taro. To da ma sun gama taron su ne da raye-rayensu sun tashi da sauƙi. A'a, sai gwamnan ya sake ɗaukan wani mataki wanda shi ɗin ma ya sake haifar da zazzafar muhawara da cece-kuce a jihar ta Naija, ta yanda ya rufe wani gidan rediyo kacokam saboda ya zargi gidan rediyon da ba da dama ana sukan gwamnatinsa tare da kuma tayar da fitina a jihar ta Naija.
Is promoting insecurity in Niger State. His utterances are treasonable. Therefore, we have sealed that station with immediate effect. The Minister of Information, we are writing you formally with a complaint of his anti-peace and also treasonable incitement of the public against government. Therefore, his license, if he has a license at all, must be revoked. Thank you and God bless you. Good night.
Gwamnan ya bada umarni ne wa kwamishinan 'yan sanda da kuma kwamishinan tsaro na cikin gida, Manjo Janar Bello Muhammad Abdullahi mai ritaya, da su yi maza su je su rufe wannan gidan rediyo mai suna Badeggi FM. Haka zalika gwamnan bai tsaya a nan ba, ya ba da umarnin a ƙwace lasisin gidan wannan rediyon. Sannan mamallakin gidan rediyon ma a kama shi a yi masa cikakken bincike domin tantance shi. A cewar wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran gwamnan Bologo Ibrahim ya fitar, ya ce samsam ba su gamsu da ayyukan gidan rediyon na yau da kullum ba ne. Hakan ya tilasta gwamnan ya ba da wannan umarni da lallai a rufe shi sannan kuma a ƙwace lasisin nasa. Lallai fa kun ji da giyan mulki ke aiki. Gidan rediyo kacokam gwamna ya sa an rufe an kuma ƙwace lasisin gudanar da ayyukansa kawai saboda suna yaɗa shirye-shirye da suke sukan gwamnati. To a wata ka'idar dimokuraɗiyya ne ko kuma dokan ƙasa ne ta bada wannan dama? Oho. Tuni dai daraktan gidan rediyon Abubakar Shu'aib ya magantu, inda ya ce gwamnan kawai na nuna musu ƙarfa-ƙarfa ne, sannan kuma shi ma ai ba doka ya bi ba. Domin a tsarin doka shine duka wani gidan rediyo da TV tana ƙarƙashin gudanarwar wata hukuma ce da ake kira NBC. Ita ce take lura tare da kuma sanya ido yadda kafafen yaɗa labarai na rediyo da talabijin ke gudanar da ayyukansu. Duk wani wanda yake da ƙorafi akan duk wani shiri da ake gudanarwa a rediyo ko a talabijin a faɗin Najeriya, yakan rubuta wasiƙa ne ma wannan hukuma ta NBC, ya rubuta ƙorafinsa. Ita NBC da kanta za ta zo ta gudanar da bincike a wannan gidan rediyo ko a wannan TV. Sannan idan har ta same ta da laifi, to ita za ta hukunta ta. Amma gwamnan bai yi haka ba, sai yi gaban kansa kawai ya rufe gidan rediyon tare da kuma ƙwace lasisinsa. Abubakar Shu'aib ya ce wannan an dake su ne kuma an hana su kuka, kuma ba za ta saɓu ba. Ita fa gwamnatin jihar Neja ta Ta jima tana murza gashin baki tare da uwa ka ubanka da masu aikin yaɗa labarai. Domin ko a watan Nuwamban shekara ta 2023, a lokacin ma watanninsa 6 kacal a karagar mulki, shi wannan kwamishina na tsaro na cikin gida, Manjo Janar Bello Muhammad mai ritaya, sun yi wani artabu tsakaninsu da wakilin gidan rediyon Muryar Amurka, Mustapha Nasiru Batsari. Shi dai Mustapha Nasiru Batsari ya yi kan kwamishinan ne a gidan gwamnati domin ya ji ta bakinsa a ɓangaren gwamnati kan wani ƙazamin rikici tsakanin Fulani da kuma manoma 'yan ƙabilar Bagi a ƙauyen Beji da ke ƙaramar hukumar Bosso ta jihar ta Naija, wanda ya laƙuma rayuka da dama. Mustapha yana aiki ne akan wannan rahoto zai tura wa gidan rediyon Muryar Amurka. Ya yi hirarraki da ɓangarorin Fulani a wannan yanki da kuma ɓangarorin manoma a wannan yanki. Abin da ya riƙe masa shine yana son ya ji ta bakin gwamnati, wani mataki take ɗauka, sannan kuma ya aka yi wannan rikici ke ci gaba da faruwa. Ya yi ta kiran kwamishina ɗin a waya, bai ɗauki wayansa ba. Ya ta tura masa saƙonni, bai masa martani ba. Sannan ya jajje ofis ɗinsa domin zai hira da shi ya ji ta bakin gwamnati, duk bai same shi ba. To shine Mustapha ya je ya ritsa shi a gidan gwamnati, inda kai tsaye kawai ba tare da wani schedule ko gayyata ba ya yi kansa domin ya ji ta bakinsa. A nan ne fa ran kwamishinan ya ɓaci, ya fara daddanna masa zagi da cin mutunci, har da barazanar cewa zai ƙwace kayayyakinsa. Sannan kuma Mustapha Nasiru Batsarin ya ce har sai da mutanen da suke gurin suka sa baki kafin kwamishinan ya ƙyale shi, domin ya bayyana cewa har barazanar rayuwarsa kwamishinan ma ya yi. Bayan wannan artabun, a Janairun wannan shekara ma ta 2025 an sake yin wani artabu yayin da hukumar DSS ta cafke wakilin jaridar People's Daily, wanda kuma shine shugaban masu aikawa da rahotanni wa kafafen yaɗa labarai ta jihar ta Niger na wasu awanni. Wakilin jaridar mai suna Yakubu Mustapha Bina an tsare shi ne 'yan awanni, sannan kayan aikinsa da kuma wayoyinsa sai da suka ɗauki kwana 3 a sashen binciken manyan laifuka CID. To wannan dai shine, ina ma a ce yadda gwamna yakan ya ɗauki matakin gaggawa akan gidan rediyon da yake sukarsa. Ina ma a ce zai ɗauki irin wannan matakin gaggawa akan 'yan bindiga da ke addaban sassan yankuna na jihar ta Niger, ko kuma akan matsalar ruwan sha, ko kuma wasu matsaloli da suka addabi jiharsa ta Niger.